Gaskiya an bar ni a baya. Ni fa tun da iPhone take waya fa babu wata a cikin mu da ta taɓa mallakar wayan nan ta banni sai a wannan karan.
Ke kika so, me yasa kika bata da alhajinki?
Au, ni ce ma na bata da shi? Ai shi ne ya rabu da ni ya daina kula ni, ba ni ce na daina kula shi ba.
Ina sauran suke? Dukkan su ki rasa mai siya miki iPhone?
Ai ina mai tabbatar miki sauran ma da nake da shi idan ban yi da gaske babu wanda zai iya siya min iPhone.
Ni jiya tawa ta iso. Kulla kaina ne a ɗaki na ce wallahi ba zan fito ba har sai an kawo mana iPhone.
To bari mana hoto, guys.
Sarki goma, zamani goma. Sarki goma, zamani goma.
Karfe nawa za ka dawo?
An jima kaɗan zan dawo ba da daɗewa insha Allah.
To in za ka zo, ka zo min da wannan abin.
Ai wannan wajibi ne, ko baki faɗa ba dole ne in zo miki da shi. Ko ba haka ba ne?
Yar malam. Shegiya ashe dai za ta zo.
Ai kin san ba ta saba alƙawari kuma ga ta tare da mutum.
Ita da ɗan lela ba?
Bari na je na same su.
To ba damuwa.
Hi girl.
Hi girls.
Ina guys ɗin naku ne na ga kun yi wani charko charko?
Ai ni yanzu bani da wani guy da ya wuce wannan waya.
Daman ta fito?
Ai in har sai waya ta shigo ƙasar nan zan yi ta. Ai ban cika babbar yarinya ba. Kin san saurayi na Mubarak yana Germany. Sai da ya launching ɗinta a can tukun ya turo.
Ni kuma kin gana daga Dubai aka yi odan ta.
Na rantse da Allah ba da ban ina da abubuwa a cikin wayan nan ba da a gaban ku zan ragargaza ta.
Saboda me zaki fasa ta?
Saboda na san zan mallaki wata a yau yau ɗin nan.
Like seriously?
Kana ina? Kai maza maza ka dawo yanzu yanzun nan.
Zamani goma. Sarki goma. Zamani goma. Sarki goma. Zamani. Hi ladies. Da Allah ku yi haƙuri, ɗazun na zo ina sauri ne ban samu damar tsayawa mu gaisa ba. Amma tunda Queen ta kira ni yanzu na dawo ɗaukar ta sai na ce bari mu gaisa ko? A'a. Suri. Me ya faru ne ya na ga ranki a ɓace?
Yanzu daman Amir ka san wayan nan ta fito shine ka ƙi ka faɗa min?
Oh sorry please. Bai kamata wannan abin ya ɓata miki rai ba. Ki duba hannuna, ni ma old version ce a hannuna. Amma kin san ban zauna ba ne shi yasa.
Ni kawai ka fitar da ni kunya.
To shikenan, ba ni minti 2 kawai. Abin da za a yi, zan sai miki waya sabuwa, za a kawo miki ita har gida maximum 2 days.
Ha, yanzu na ji kayi bayani baby.
To za mu tafi ko?
Mu wuce.
Ko? To sai da safen ku.
Ka duba 'yan mata malam, kamar su suka yi kansu wannan zamani. Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Eh, wallahi. Farashin mai ne yake ta hauhawa 'yan kwanakin nan.
Kai da Allah malam, dakata. Ni za ka rena wa hankali? Shekara ta 30 nake zaman aure da kai. Duk abin da za ka faɗa gaskiyarka a fuskarka nake gane ta, haka kuma ƙaryarka ma.
To yanzu me kika gano a fuskar?
Ya wuce waɗannan yaran na social media, yara ƙanana sa'annin jikokinka suna haska surarsu, kai kuma kana bibiyarsu kana kallon su?
Kina faɗan abin da ba haka ba. Kin ki bari na ma in miki bayani. Yau 'yar baba ba lafiya. Wa ya taɓo min 'yar baba ne? Me ya faru?
Kai ma ka fi kowa sani. Ya wuce waɗannan samarin nata su suka ɓata mata da shi ne za ta shigo mutane gida ko sallama babu ko?
'Yar baba, me ya faru?
Haba mommy. Dad, a ce ƙawayena kowa tana da iPhone 12 amma ni ban da shi. It's not possible.
Oh my God. To su samarin naki ne suka tsaya yi ba su siya miki wayar ba? Kuma ƙawayen naki a ina suka samu tasu wayar? Na san dai ba iyayensu ne suka siya musu wannan wayoyin ba.
Alhaji, wallahi duk abin da yarinyar nan take aikata kai ka sa ta.
Kuma kana sane kai ka barta take abin da ta ga dama. Ya za a yi yarinya kamar wannan in banda iskanci tana ƙofar gida har 11 dare bata da gida ba? Kai ka zo ka zauna a falo kana ta abin da ranka yake so, sannan baka tambayi ma ina take ba.
Ke abin da baki sani ba, in Allah ya maka baiwa ka gode mishi. She's my only daughter, ya zan tsaya na bata mata rai ne?
Na dawo da ɓacin rai gida. Ana so kuma a sake ɗora mu wani frustration ɗin a gidan nan? I'm exhausted.
No, Je ki dan huta a ɗaki kin ki daina haka.
Good night.
An barki, ki je ki duk abin da kika ga dama, ki abin da ranki yake so.
Wai dama akan wannan ne ke ta ɓata rai akan waya kamar an miki mutuwa? Haba Suri.
Haba, ka fi kowa sanin a cikin ƙawayenmu kafin kowa ta mallaki wayan ni nake fara mallakar ta. Amma ka sa aka wuce ni.
Haba. Kwata-kwata fa da fitowar wannan wayar bai wuce sati ɗaya ba, kwana 7.
Ai wayan nan koyo ta fito kana da damar da in ka faɗa a gidanku a siya maka ƙwaya 30 sai an siya maka, amma ka sa aka wuce ni. Ni wallahi da na sa haka ne, wallahi da ban je gurin nan ba.
To, abin da nake so ki gane shine, kin ga Suri, bai kamata a ce kina ɓata ranki akan wannan al'amari ba.
Dakata, dakata, dakata. Ka fi kowa sanin ko sutura ce in muka tashi shiga a cikinmu, sutura ta muna siyan wacce tafi kowace tsada, amma ka sa a wuce ni a waya? Ai ni wallahi baka min adalci ba.
In dai wannan ce matsalar, ki kwantar da hankalinki, gobe za a kawo miki sabuwar waya. Amma ki ɗan yi smiling mana, ki yi murmushi. Haba Suri. Ke fa.
Ki fito min da sarƙata, wallahi duk inda kika ɓoye min da ita sai kin fito min da ita.
Ni ban ɗauki sarƙar ki ba, saboda wallahi na fi ƙarfinta.
Mama, wallahi akan abin da yarinyar nan take min ni zan iya barin gidan nan.
Ki yi haƙuri, ya za a ki bar gida? Kin ga Yasira, in kin san ke kika ɗauki sarƙar ta ki fito mata da ita. Ya yake ce fa, kina tambayar ta ma za ta iya baki sarƙar nan.
Umma, ni ban ɗauki sarƙar ta ba, me zan yi da sarƙar ta? Sarƙar 350,000 idan ina so zan iya mallakar ta.
Daga ni sai ke a gidan nan, babu wanda zai ɗaukar mini sai ke, kuma da kike cewa kin fi ƙarfinta, in ganta a jikinki wani kin sa.
Kin ga Yasira, zauna, ke ma zauna Nabila. Ni fa bana son wannan rashin hankalin naku. Kullum sai kun tayar min da hankali a cikin gidan nan. Ku ta ɗaga murya maƙota suna jin ku. Kun sa sai sharri ake min a unguwa, ana cewa tunda mahaifinku ya mutu na kasa riƙe ku. Kin ga, ki je ki sake dubawa a hankali, ta yiwu ma wataƙila baki duba sosai bane. Ke kuma idan kin san kin ɗau sarƙar nan, ki fito mata da kaya ta, me a ciki?
Umma, ni ban ɗauki sarƙar ta ba. Sarƙar 350,000 idan ina so postin ɗaya kawai a IG ya isa ya siya min ɗaranta ma ba ita guda ɗaya ba.
To kin ga, ki je ki ƙara dubawa sosai, yi haƙuri, je ki sake dubawa.
Haka dai. Haka dai. Daga haka biki canja ba.
Hajiya Farmata.
Dillaliya.
Kwana biyu dama ban ji, na ji shiru na ce to ko ba kya garin ne?
Kaya ne bisa samu ba dillaliya. Ai yanzu da kika ganni kin san mu Ba ma zuwa a banza.
akwai bayani.
Sarƙa ce ga ta.
To. Lalle Hajiya Farmata kenan. Gaskiya wannan sarƙa ta yi. Kai! Wannan sarƙa ta yi kyau. Hajiya Farmata, wannan sarƙa kuma ina kika samo ta?
Ai kin ji matsalar kike dillaliya. A'a. Ki sai sarƙa ki bani kuɗi, ba ruwanki da inda na samo ta. Wannan sarƙar da kike gani dillaliya, idan na ci kuɗin ta halal na ci. Ba fa sauran irin kayan da na saba kawo miki bane wanda Allah ya isa su ma za ta iya kama ni.
To, sarƙa ta kai sarƙa gaskiya. Amma kuma Hajiya Farmata, gashi ni yanzu ba ni da abun awo balantama in auna sarƙan nan in san kilo nawa ne.
Ashe dai baki cika dillaliyar ba. In dai har ba za ki iya ganin sarƙa ki mata kuɗi ba sai kin auna ta a sikeli. Haba dillaliya.
To, na siya sarƙar 260,000.
A'a da Allah bari. Kawai dan na ce miki ido mudu kuma sai ki riƙa neman ki rena min hankali. A'a haba, kin ga in ba za ki siya ba, ki bani sarƙa ta in je in kai ta inda za a auna ta a bani kuɗi na cas. In kin siya 350 ki bani kuɗin ta.
Hajiya Farmata. To shikenan, na siya. Yanzu kina so in turo miki alert ɗin kuɗinki ko kuwa kin fi son baki kuɗinki a hannu?
Dillaliya kenan, ai dumus ɗin shine gaskiya.
Ok, in baki kuɗinki a hannu.
A'a, Ba ni kawai a wuce gurin.
To bari in je ɗakin kirgo kuɗin kin zuwan danka.
Shine magana.
Hajiya Farmata.
Dillaliya tamu.
A'a. Bari in je.
Haba Hajiya.
Wasu kawai yau da nauyi na zan fita daga gidan nan.
To madalla, kayan sun kare ko? To da Allah gobe ma insha Allah da wurwuri nake so ka zo, sai ka je ka ɗauko min wayancan kayan.
Insha Allah zan fito da
To.
Ke ko tunanin mahaifinki ba kya yi? Yau fa kwana 3 kenan rabanki da gidan nan. Kuma kin san halin kunci da bakin cikin da yake ciki a kanki.
Mama, ni fa ba sata nake yi ba, sannan kuma ba kula mutanen banza nake ba, mutanen kirki nake kulawa.
Wa alaikum salam. San da zuwa.
San da zuwa.
Gagari na tuwon dare.
Ikon Allah, ai ni na ɗauka ma ba za a yi tuwon ba malam, da na ga har magariba ta gabato ba a kawo.
Aikin ne bai samu ba sai can yamma liƙis.
Da a zuwa ɗoran ku zo ku yo ce fa.
Mama, wai dama babu garin tuwo a gidan nan?
Ba gashi kina gani ba? Zo ku yo ce fa ne ko?
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Ya dai?
Baba, na ga gidan nan ba kayan abinci, don Allah ka taimaka ko sau ɗaya ne in sa a kawo ko da buhun shinkafa ɗaya ne.
Kin ga ko ƙwayar zarra kika kawo na shinkafa gidan nan ba wanda zai ci. Kin ji ko?
Wai baba, idan ni ban taimake ka ba, wa kake so ya taimake ka a duniyan nan ne?
Taimako na jikin ce? So ki taimake ni? Ki bar wannan rayuwa da kike yi, ki dawo gida, ki tuba. Idan Allah ya baki miji ki aura, wannan shine taimakon da zaki yi.
Kai, gaskiya babu.
Na gaji da zama a gidan nan, wallahi baran iya zama a gidan nan ba. Tun yaushe nake bin ka a rusa gidan nan, a zuba kayan furniture, a sa AC, amma ka ƙi ka yadda da maganan da nake maka.
Wannan gidan dai a ciki aka haife ki. A nan kika yi wasan ƙasa. Duk abincin da ake a gidan nan shi kika riƙa ci har kika girma kika kai matsayin da kika kai yanzu. Sai da jarabawa ta afka mana. Aka samu miyagun ƙawaye suka zo suka hure miki kunne, suka jefa ki a wata sabuwar rayuwa. Wata mummunar rayuwa wacce mu ba za mu taɓa karɓar ta ba. Kika juya wa iyayenki baya. Yanzu har kike tunanin cewa 'yan duniya sun fi mu, inda kike zaune a can ya fi nan inda ke ko?
Ni a cikin arziki nake baba, kuma rayuwar da nake.
Ban ce kar ki ƙara isa isa da mahaifinki yana faɗa kina faɗa ba? Wallahi zan fasa miki baki yanzu in na sake jin kin yi magana.
Allah ya ba ku haƙuri, amma ƙawaye na iyayensu ba haka suke musu ba, tarerayensu suke yi, suna musu addu'a su kuma suna ba su abin arziki, amma baba ya ƙi yarda da nuna masa irin arzikin da Allah ya bini.
Kar da irin wannan arziki. Iyaye kuma da kike magana ai suna suka tara. Ai iyaye iri iri ne. Ban haifi ɗan da zai gagare ni ba.
A'a. Alhamdulillah. Wa alaikum salam. Sannu, sannu yaro. Sannu yaro.
Ahmad zo gashi.
Allah ya miki albarka. Allah ya saka miki da alheri. A'a.
Amma yanzu baba wa'annan za su iya yin wata 1 zuwa wata 2 ko?
Wani irin wata 2? Ai wannan mu kuma sai illa masha Allah kafin a ƙaro wasu. Allah ya albarka.
A'a, an be ne an be oyoyo oyoyo. Ni fa dama tunda na ji kana ce Allah ya miki albarka na san da yar albarka kake. Ni ma na ce Allah ya miki albarka. A'a.
So duk
iko sai rabbana. Ba kya gajiya?
Ai yanzu a cikin gidan nan abin da ya rage kuma magana kuɗin makaranta yarinyar nan da yar uwanki ko kuwa yara za a ce ko ba haka ba?
To nawa ne kuɗin makarantar baba?
Duk abin da kika ba da.
A'a, yo ai lissafi kuma yana wurin ku. Allah ya tuba mu dai kawai ba mu karɓa ba. Mu miƙa.
To ai baba in dai da akwai hali. In ma ƙasar waje ne zan iya iban ƴan uwana gaba ɗaya ma in kai su.
Alhamdulillah, Allah ya miki albarka. Amma in dai magana ƙasar waje kuma ina ganin ai sai dai Bashir ko?
Allah baba.
To ashe namiji ai.
To lalle kuwa saboda shi Bashir dai namiji ne. Shi yana iya tafiya duk duniyan nan inda yake so. Amma su matan kika ɗauke mini su za su ga taya da ayyukan gida. Amma rasa me zan ce.
Sai godiya. To Allah ya albarka.
Alhamdulillah. Alaikum salam. Aisha.
Ta yawo da hijabi suka ce wata mai laifi.
Ya fashe miki a ciki wallahi.
Surayya kin fi sati fa ba nan.
Na fi sati bana nan. To na tafi nemo mana abincin da za mu ciyo da gobe in fita kunyar jama'a da makota da duniya ma gaba ɗaya.
Gaya mata da ta ji da kyau da kunnen basira. Ke rufin asirinmu, Allah rufin asirinmu, wannan yarinya ba dan ita ba. Ruwa da ke sha a cikin gidan da kuɗinta ne. Ke me ke kawowa?
Surayya, dan Allah dan Annabi ki daina yawon nan, wallahi ba mutuncin ya mace ba ne. Kyanta kina gida.
Dakata, dakata. Dakata, dakata. Ko uwata da ta haife ni ga ta kina kallon ta, ba ta min katsalandan a cikin al'amuran rayuwata. Baranta nake.
Kwarai, sa mata ido nake, sai abin da ta ga dama take yi domin alheri ne.
Da kuma ni nan ma da ke gani. A yanzu nan fa magana da muke yi ta ba ana ta magana ne fa akan magana kuɗin makarantar ki ba da za a biya. Kuma kina zo kina maki ta kwabar da gari.
Ni wallahi baba sai in fasa.
A a a a a yi haƙuri, ruwan ki ce ai. Ruwan ki ce ai, tunda an yi magana kuma kin alƙawari.
Sai ka ce tafi kowa sanin Allah. Kuma shi Allah da kike ji da kike gani, shi mai rahama ne kuma da tausayi.
Allah ya baki haƙuri, Surayya.
Amu. Yawa, to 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 to.
Zan fita.
Za a je makota, a je ɗaukar hoto.
Ai ba background a gidan nan. Duk sanda ce ga na ɗaga wayata na yi hoto a gidan nan, to ina jin sai na sa an ragargaje min shi an yi sabon gini. Ni na tafi.
Allah ya Allah ya albarka.
A da lafiya, ki mai kyau. Ni ma in ne kwalliya har yanzu ai salfin da ni.
Don Allah a to mun da kayan ciki saboda ga taliya.
Eh.
Eh, ko kuwa?
Allah.
Sarki goma, zamani goma. Sarki goma, zamani goma. Sarki goma, zamani goma. Sarki goma, zamani goma. Sarki goma, zamani goma.
Amina. Har kin dawo?
Eh, na dawo. Sannu da aiki.
Yauwa, kin san wallahi idan ban zo gidan nan naku na dan samu background mai kyau ba, bana iya samun in yi posting hotuna na.
Ok, sai ki ta yi ai.
Shegiya, ko sunana bata kira ba. Daman 'ya'yan masu arzikin nan sun tsani 'ya'yan talakawa. In banda ubanki ya fi ubana arziki, kayan da ke jikina ma ya fi na jikinta kyau. Gayyar tsiya.
Kai!
Ah, ya dai, lafiya?
Ayan gaya maka wani DM ne ya faɗo min ba.
Waye maka DM? Ko dai cikin matan nan naka ne? Na san baka zama da mace guda ɗaya.
Na, wato wata ƙawar Surayya ce. Yarinyar na daɗe ina yabawa da halittarta.
Ka ganka ko? Ta yaya za ka fara soyayya da ƙawar Surayya?
Haba, sai ka ce baka san ni ba. Ai ni ba wani abu da ya fi min sauƙi irin sarrafa mata.
To gaskiya dai ka ba a hankali.
Ai wannan aikin gama ya riga gama. Yanzun nan zan haɗa appointment.
Amir, na yi mamaki da ka ce kana son gani na. Allah ya sa dai ba ƙarar Surayya za ka kawo min.
Kamar ku kin san ƙararta na kawo miki. Ina so ne ki bani shawara.
Oh my God, me ta maka?
Ai Surayyan nan da ke gani ba ta kyautawa. Duk wani abu na kyautatawa ba abin da ba na mata. Ina ga a cikin wannan watan na kashe mata kuɗi more than 2 million naira.
What? You mean 2M?
More than that.
Gaskiya Surayya banziya ce. A ce ki samu wannan irin opportunity ɗin, ga saurayi handsome kaman ka, ga kuɗi, ga tattali, amma ki ringa wasa da shi. Ko jiya gaskiya abin da ta maka akan iPhone ban ji daɗi ba wallahi.
Wallahi shi sa gaba ɗaya ta fita a raina. Ina ganin kawai zan haƙura da maganar wani soyayya ne, zan cire kowa a cikin zuciyata ko zan huta.
No, no, no. Ba za a yi haka ba. Ta yaya za a ce mutane irin ku masu mutunci a bar zuciyarku haka babu kowa? Ai dole kuna buƙatar mai tattali, rarrashi da kula da ku. In ba haka ba ai zuciyar sai ta kamu da hawan jini.
Shi sa kike burge ni. Ina son zama da ke.
Kana nufin ina burge ka? To tun yaushe na fara burge ka?
An daɗe gaskiya.
Amma me yasa baka taɓa gaya min ba?
Ba gashi yanzu na faɗa miki ba.
Idan ku haka ne, kaga dole in ƙara ɗaura ɗamarar ci gaba da burge ka.
To, amma ya kike gani idan Surayya ta sani wannan al'amari?
Sai dai idan kai ne za ka kwafsa. But to me, I don't think za ta san wani abu a game da mu.
Shikenan. In dai haka ne, me kike so in fara baki a matsayin kyauta ta farko?
Kawai ka bani kyautar da idan na gani zan yi mamaki sosai.
To insha Allah gobe zan baki mamaki.
A'a. Sai ina kuma?
Nema.
A'a. To Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Ko za ki raka ta?
Wa ni? Hanyar jirgi daban ta mota daban.
Wa, Umma, ai na fi ƙarfin na yawo da ita. Ita farautar ta ai ƙaramin jeji take shiga. Mun ko manya fa.
Ka ji ta fa. To, a dai kiyaye kuma a taho min da tsaraba.
Ai wallahi kwanan nan zan bata mamaki.
Haba dai, ta ina?
Zan zo in faka wata shegiyar mota a ƙofar gidan nan. Idan ya so sai ma ta mutu.
Ke, karfa ki sa yarinyar nan ta je zuciyarta ta buga fa ta mutu. Kuma ni ban ma san me yasa ba. Nabila ba ta son ki. Uwa ɗaya uba ɗaya, amma na kula kwata-kwata ba ta son ci gaban ki.
Ki bar ta Hajiya. Ita ce 'yar wahala tunda kwai ta yi tare-tare take samu. Ni ku ina zaune a nan gurin. A social media nake haɗa balas ɗina.
Hajiya ta, kwana biyu fa baki ɗan yi min kyauta ba. Kin san tun wancan watan da kika ban 50,000.
Wallahi gini nake, shi yasa kika bana wasa da kuɗin. Amma dai bara dai mu ga me gobe za ta haifar.
To Allah ya kai mu. A dai duba.
Sarki goma, zamani goma.
‘Ya'ya mata fa jari ne, wallahi ga waɗanda suka san amfaninsu.
Wallahi ina gaya miki. Ni wallahi abubuwan ne ma duk sun bi sun min yawa.
Sai a hankali.
Allah dai ya sa a dace.
Hello girls.
A'a, dan Allah ki gaya mana me yake faruwa ne? Yaushe ne kike cewa baki da iPhone? Yau kuma sai ga ki da mota da iPhone 12?
Au, ku ba ku yarda da zancen nan da ake cewa dare ɗaya Allah kan yi bature ba?
Duniyar ma Allah yana iya canja ta a yau, amma abin ya ban mamaki. Yaushe duka muka yi magana dududu ga mota kuma ga iPhone?
Ke, waya kike magana kamar ban taɓa mallakar mota ba. Let me even tell you, wannan motar bata mun ba. Farar mota zan kuma saboda mu a gidanmu shi ake hawa.
Ba wai baki taɓa mallakan mota ba ne ba. Abin ne dai abin mamaki saboda na san baki da mushishi.
Baya bata kaɗan, abin sirri ne. Idan za mu je ku zo mu je in ɗana ku ku zo mu je.
Allah ya kiyaye. Ai ni na fi ƙarfin a ɗana na a mota. Ki jira ni mata tana nan zuwa gobe.
A ke mu je ni ki ɗana ni.
What? Ya kike magana kamar baƙin ciki ne?
Mu je ki ɗana na, amma ni ma na san sha Allah ba zan yi ba, zai yi ba, ni ma sai na yi motar nan.
Ni wallahi gobe gobe nake so.
Haba Surayya, wai me yasa duk abin da kike so in ba a miki shi akan lokaci ba sai ya zama matsala? Ya kamata mu bi komai a hankali.
Okay. Haka ka ce ko? Da ba ka mun ba, bari in je gurin wanda zai min shi sai ya min.
Tsaya. Ina ce dai mota ce. Wai ma me kawo maganar motar nan ne?
Ni ka san bana son raini, kuma bana son a raina na, amma raina min hankali ne.
To, da yake kina da nima ko? To shikenan. In dai mota ce, zan saya miki mota, in haɗa miki har da direba ma wanda zai riƙa tuƙa.
Ai ni ba bakuwar mota bace ba, bana son direba, ni nake son na dinga tuƙa motata da kaina.
Shikenan, kamar kin yi mota kin gama.
Hey.
A'a. To ni
So
Wai me kike shirin yi na Yasira?
Gaskiya kanki baya ji, Abida.
To me ya zafi haka da zaki ga bakar magana?
To kin ga abin da nake shirin yi. Sani Sokoto. Hello baby. Ai kai ne kaya da ni kwana 2. Kaga dole na je IG ne bikon ka ko? Ko kuɗin data fa yanzu ba ka samu. Yanzu haka bashi na ciwo a layina. An yafe maka. Sani ɗan ban minti 2, antina tana kira na, bara mu yi magana. To sai na ji saƙon. Hello baby. Kwana 2 ka kana nan? Ka ce shi yasa na je ka shiru. Ka ga saƙona a IG ko? Ba dole ba? Ya aka baro mutanen Dubai? To ni kuma menene tukuici na ni kuma da ban je ba? To shikenan.
Naira 200,000?
Wannan na Sani Sokoto ne.
Ƙawata, naira 1,200,000 fa kenan.
Shi kuma wannan na Dadi Abuja ne wanda muka gama waya da shi yanzu nan.
Ta Iza. To wai samarin naki har guda nawa?
Wannan iya wa'inda suka taya IG ne. Shine nufin if you know you know. Wanda bai kawo tukuici ba sai a ce.
Lalle Yasira kina bala'i.
To in banda abin ki ƙawata, a haka za mu ba su?
Wallahi Dad, I'm broke. I do not have enough money in my account.
Haba Amir, me kake da kuɗi ne haka? Na ga last month na sa aka yi crediting account ɗinka da 30 million naira. Me kai da su?
Dad, ka san akwai abokai, 'yan uwa, makwabta. Kuma ni ne fa wakilinka. Idan na kyauta kai za a gani. Haka kuma idan na zama marowaci kai za a zaga.
Amir fa gaskiya ke gaya ma Alhaji. Bai kamata a ce yaron nan ya zo na bashi da kuɗi ba.
Alhaji, waɗannan yaran na yanzu ba su san darajar kuɗi ba. Sun taso ne kawai sun tara an tara musu. Shi yasa suke yin abin da suka ga dama da kuɗi. Amir, ka je zan sama kuɗi.
Na gode, Dad.
Ka turo min da account number ɗinka ko? Zan tura ma ko da 10 million ne haka.
Thank you, Uncle.
Alhaji, Bismillahirrahmanirrahim. Akwai wani fixed deposit account da na sa aka buɗe, kuma kuɗin da ke cikinsa sun kai 2 biliyan naira, kuma dan wannan yaron na sa aka buɗe. Amma fa ba zan taɓa mallaka mishi wannan account ɗin ba har sai lokacin da ya yi aure. A lokacin ne na tabbatar da natsuwarsa, kuma na san a lokacin ya san darajar kuɗi.
Alhaji kenan. To idan 'ya'yanmu ba su kashe kuɗi ba, me za mu yi da su? Ko da ma sun fara taɓa, ai dukiyarsu ce, ko da ma mun mutu. Me dan sun fara taɓa a ciki?
Shikenan, idan muka je can sai mu bayani kenan da babban baki.
Look Alhaji, ni fa ba kasafai nake so in ji ana maganar lahira ba. Ka san can sai abin da ka aikata kuma sai mai rabo. Da Allah ka bari, da Allah da
Alhaji, Alhaji.
To ai gaskiya ne, ya za ka zo kana ana magana abin da kana wai lahira.
Gimbiya, gimbiya, gimbiya ta.
Honorable nawa.
Ni na manta ma in gaya miki. Na fa raba kujerun aikin haji kuma na ware miki taki kujerar, saboda haka ya kamata ki kama shiri.
Ni wallahi wancan shekarar ma da na je da kyar na iya yi wallahi. Kawai shi yasa nake gani fa in shekara ta zo kawai zan dinga zuwa umara.
Ke dai Allah ya raguwa a wajen nan wallahi.
Kujera nawa aka ajiye ma?
Kujera nawa zan baki? Ƙwaya ɗaya ce tak, kuma tun da kin ce ba za ki je ba, zan san yadda zan da ita.
A'a, a aje min kayata, zan yi kyauta da shi.
Gimbiya kenan. To ko babu kujeran maka kika kawo min mutum ban san shi ba, ban san daga inda yake ba, kika ce in bashi kujeran maka, ai zan bashi. Ai girman ki ne.
Wallahi shi yasa nake ƙara son ka wallahi.
Ni kaina shi yasa wani lokacin duk irin kwatsani da na ɗauko a majalisa, idan na zo muka zauna tare da ke, to sai in ji gaba Kin sauke min ita.
Kaji ya sauka.
Ina zuwa.
Ka dai zama da'u fatakin dare.
Dare aka ce rigar mugu. Kin san duk wani abu da ake aikata shi a ɓoye, cikin dare ake yin sa.
Na yanzu in tambaye ka, a ce yanzu ni ki ci da soyayya, ya za ka yi?
Ya zan yi koya zaki? Kin ga ke ƙawarki ce ai. Saboda kin ga kin fita kyau. Sa'annan kin iya kisa da kisisina da kwalisa ga baki ɗaya. Shi sa kika ƙwace mata saurayi ko?
Oh, amma ka san duk macen da ta same ka ya kamata a ce dama ta iya killace ka ko?
Haka ne?
Ƙwarai da gaske.
To masha Allah.
Muje, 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 muje.
Kin san dole abin da yake faruwa saboda kin gane? Ke, wai menene kike leƙawa haka?
Dan Allah ka bar ni, gulma ce kawai take ci na. Gurin yayi duhu, hoton baya kyau.
Me yake faruwa ne? Saboda kin ganta da saurayinta duk kin tashi hankalinki.
Baka gane ta bane?
Ban gane ta ba.
Ƙawar mu ce fa Atika.
A haba.
Tare take da saurayin ƙawar mu. Gaskiya maza ba ku da mutunci wallahi.
Kamar ku ne masu mutuncin ku? Kar ki manta ke kanki yanzu idan kika samu wanda ya fi ni kuɗi, neman ki zan yi in rasa.
Amma dai honi ai.
Kar ki rantse, domin wanda na raba ki da shi ban fi shi komai ba sai kuɗi. Domin kuwa da ba ni da kuɗi ba zan same ki ba, dan ya fi ni kuɗi.
Dan Allah
Ya fi ni kyau, in ya sa kaya suna mai kyau. Amma haka gashi gani gashi.
Allah. Ni fa dan Allah yanzu gulma ce take ci na, Allah Allah nake na je gida na same ta na gaya mata. Ni bar ko dai bari, na fi so ma in je gida na same ta, mu je.
Sannu baba.
Yawa sannu. Wasila.
Baba, wani albishir na zo maka da shi.
Wani albishir? To Allah ya sa dai zan ji labari mai daɗi. Allah ya sa kin tuba.
Baba, ga wannan. Na gama maka komai, cike hannu za ka sa hannu.
Takardar mece ce?
Baba, insha Allah kai ma kana daga cikin san wa'inda za su tafi aikin hajji wannan shekara.
Alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah. Maka iko sai Allah.
Za ni aikin haji. Da wani kuɗin kika biya ma aikin haji?
Da kuɗi na mana baba.
Shi kuɗin naki wace sana'a kika samu?
Haba malam. Me zai sa ka ringa irin wannan dogon bincike? Yarinyar nan ka ce ba za ka ci abincinta ba. Ba za ka sa suturarta ba. Kuma makan ma ka ce ba za ka karɓa ba? Maka fa kiran Allah ne fa, sai wanda Allah ya nufa da zuwa.
Haka ne. Sai wanda Allah ya kira, amma kuma idan da kuɗin halak mutumin za shi ba. Ni da ke gani fa ba zan je aikin hajji da kuɗin haram ba. Ga takardar ki nan.
To shikenan, idan kai ba za ka je ba, umma ai ke za ki je ko?
A ƙwarai da gaske, me zai hana ni ka zuwa kai?
Ai ke ma biki saki je ba. Duk gidan nan babu wanda ya sai taka kafa ya tafi aikin hajji da kuɗin haram. In dai da yayi na.
Ni dai wannan babu wallahi ya fara damuna. Duk iyayen ƙawayena babu wanda bai je aikin hajji ba kuma dalilin 'ya'yansu. Amma kai ka ƙi, sannan umma ma ta ce za ta je, kai ma kuma ka ce ba za ta je ba.
To ni dai Allah yana gani Wasila. Na iya bakin ƙoƙari na akan ki. Jarabawa ce dai Allah ya haɗa ni da ita, ba yadda na iya. Ina nan dai ina miki addu'a. Allah shi yake sa ki gane gaskiya.
Umma, to za ki je ɗin ko?
To Wasila, ni dai tun da nake mahaifinki Ba ma jayayya, ban isa ya ce ga yanda za a yi ba in ce a'a.
To shikenan, in dukan ku bara ku je ba, ai bara a rasa masu zuwa ba.
Allah ya shirye ki, Allah ya sa ki gane gaskiya. Man Dauda, barka dai.
Yawwa.
Yawwa.
In ce ko Wasila ce ta zo da motar ne?
Ita ce.
Yawwa, ko da na ji. A'a. Ai ga mota fa, har mota.
Sannun ku.
A'a.
Na yi.
Lafiya.
Na gajiya. Na yi.
Ya halakta ki jinin ambato. Yanzu nan muke yin magana ki.
Allah.
Kin ga ɗazu nake zaune a nan nake ta kula da motar nan, nake ta fama da yara. Eh, wannan mota ai ba a bari a kakarce ta ba.
Allah sarki.
Eh, Allah sarki.
To gashi, na gode wa a sha ruwa.
Yo, duka wannan? A'a, kai. To masha Allah. Madalla. A'a, yarinya. Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah.
Allah ya tsona idan makiya.
Amin baba.
A'a, kai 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 kai.
To ni baba zan fita.
To ba da sai kin dawo. Allah shirye ki.
Malam Halilu. Iya addu'ar da za ka yi mata kenan wannan yarinyar duk abin da take yi?
To ai babu wata addu'a ta wuce addu'ar shari'a ko? Ai ni ba farin ciki nake fa da wannan rayuwar da Wasila take yi.
To, amin.
Kai kai kai, Suri, Suri, tsaya tsaya ki tsaya ki ji. Kar ki je gidansu yanzu, kuma shi ma kar ki neme shi.
Wallahi sai na dukkansu sai na ci kai.
Kai kai kai, ki abu da hujja soyayya. Da kanmu za mu kama su da hannunmu.
Ok. Daman da ya ce min ya yi tafiya zai je ya yi kwana 2 yana hotel.
Ita ma shegiyar biki ga kwana 2 biki ganta ba? Suri, ni fa kin gani nan da amana nake zaune da kowa a cikin ƙawayenmu. Ba na son cin amana. Kuma shi yasa ma ba na yi. Amma kin san yanzu haka suna cikin hotel ba su checking out ba. Mu je a nitse za mu kama su da hannunmu.
Ai ba ni da nutsuwar da zan iya zuwa in je gurin nan a nutse, kawai ki zo mu je.
Ba ni mukullin, ni zan ja da kam, kar ki damu.
Sarki goma, zamani goma. Sarki goma, zamani goma. Sarki goma, zamani goma.
Good morning, students. Okay, my name is MM Haruna. Our topic today is polysemy. Polysemy or polysemous word. So if you say polysemy is a noun, while polysemous is an adjective. So you can say polysemy or polysemous word. So polysemy or polysemous word are words with the same spellings, the same pronunciation, but different meanings. For this word, do not say pronunciation. It is pronounced pronunciation. Pronunciation, but do not say but, but different meanings. So it's a single word with different meanings. Single word with different meanings. That is polysemous word. For example, number one, the word hand, H-A-N-D, hand. It is a noun. N here means noun. You can use as a noun under 8 part of speech or word class. N is part of the body, part of the body. Number two, the word hand can be used as a noun to mean help. The word help sometimes can be used as a verb, sometimes can be used as a noun, but here it appears as a noun. For example, I need a hand with my assignment. I need a hand with my assignment. Here, hand means help. Number three, the word hand can be used as a noun to mean control, to mean control as a noun. For example, it is out of hand. It is out of hand means it is out of control. Number four, the word hand can be used as a noun to mean influence. For example, he had a hand in the murder. This one do not say murder, but what? Murder. Murder. So he had a hand in the murder. It means he had influence in the murder. So the word hand here means influence. Number five, the word hand can be used as a noun to mean worker or laborer.
Do not say worker, but worker or laborer. For example, we need two hands to do the work. We need two hands to do the work. It means we need two workers or we need two laborers to do the work. Aisha, are you with me?
Yes, sir.
Please concentrate.
Gaskiya Hamida, na ji daɗin joining makarantar nan fa. Na yi improving grammar na sosai.
Ai ni na gaya miki, shekara na 2 a university, amma turanci na bai yi min yadda nake so ba sai da na zo MM Haruna, yanzu nake jin daɗin abin da nake yi.
Aisha, ya an tashi daga makaranta kuma kun zo kun tsaya? Ya kamata mu je a rage muku hanya ko?
A'a malam, na gode, zan hau a daidaita.
To, Hamida, sai mu je a rage miki hanya ko?
Ai ni gidanmu ba shi da nisa, ina fita yanzu zan ƙarasa. Me yasa da wancan ya ce ki zo ki rage miki hanya, me yasa baki je ba?
Ai ni bana hawa mashin ɗin mutum wanda ban sani ba. Ba dangin uwa ba na uba ba.